Jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A rana irin ta yau, 10 ga watan Afrilun 2014, 'yan sanda a jihar Kano suka yi holin wata amarya mai shekaru 14 bisa tuhumar kashe mijinta da abokansa uku ta hanyar sa musu shinkafar ɓera. Ita dai Wasila Tasu'u da ke ƙauyen unguwar 'Yan Soro a ƙaramar hukumar Gaya ta ce an yi mata auren dole ne da mijinta Sani Umar mai shekaru 35. Bayan kwanaki 17 da aure, sai an goyi gayyato abokansa domin su ci girkin amarya. Ita kuma sai ta ba su ɗan wake wanda ta barbaɗe shi da shinkafar ɓera. Cikin ikon Allah mijinta da abokansa uku suka rasu, yayin da wasu 10 suka jikkata, sai da aka garzaya da su asibiti domin neman ɗauki. Bayan da 'yan sanda suka kama ta, an gurfanar da ita gaban babbar kotu da ke Gezawa ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Yahaya. Lauyan gwamnati Lamido Abba Soron Ɗinki ne shigar da ƙarar, yayin da Usaina Ibrahim ta ƙungiyar lauyoyi mata take ba ta kariya. Shari'ar dai ta jawo cece kuce musamman ma a ƙasashen waje, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ke ganin Wasila ce aka zalunta, tunda har aka yi mata aure tana da shekaru 14 kawai. Sai dai al'ummar ƙauyensu da ma 'yan Najeriya da dama sun bayyana ra'ayin cewa auren dole bai isa ya halatta kisa ba. Hatta sarkin Kano na lokacin, Muhammadu Sanusi na biyu, ya buƙaci a sassauta mata saboda ƙarancin shekarunta, har ma yi ta yin bata mafaka. Bayan shekara guda ana ta taɓurza, gwamnatin jihar Kano ta janye tuhumar da take yi wa Wasila, kuma wata ƙungiyar kare haƙƙin 'ya'ya mata ta karɓi riƙonta saboda gudun tsangwama daga 'yan uwanta da mutanen ƙauyensu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.